Assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To, ka ji bayanin dai da na yi.
Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, yau rana ce ta Talata wacce muke tattauna akan abin da ya shafi zawarawa. To zawarawa mun tattaune guda ɗaya, muka ce in Allah ya kai mu wani sa'a mun tauna ɗaya, muka kuma tauna magana biyu. Yanzu akan ta uku ya kamata mu tashi, shine wacce muke cewa mu'allaka. Ta farko mun bayani akan wacce mijinta aurenta ya mutu da yanayin da take shiga da kuma na kujuba kujubar rayuwa da yanayin da na sani, sannan da yanayin har muka zo akan kusanci, duk masoyinta da za ta zo gida da su suke taya ta faɗa da mijinta, to idan suka zo kuma da su za ta yi faɗa.
Ya mutu.
Haka yake, da su za ta yi faɗa.
Lallai kam.
Ai wani yana cewa shi ɗan adam an ƙirƙire shi da abu biyu a cikin zuciyarsa, da so da ƙi. Ya ce ka nemo wa abin tarbiyyar ka wa zai ƙi, ka nemo wa abin tarbiyyar ka wa zai so. Shi yasa in ba haka ba ya ce zai iya son abin da bai kamata ya so ba ko ya ƙi abin da bai kamata ya ƙi ba. Daga cikin misalan da ake bayarwa akan ce duk gida da ya zama da mace sama da ɗaya ana samun faɗa da har Bahaushe yakan ce 'yan uba. Har wani abu da yakan fito a kan ɗan yatsa wanda in ka fincike shi jaraba yana jikinka amma kuma matsala ne, sai a ce wannan abin ɗan uba.
Ke shi wani ya zama ciwo ma. Sosai. Ɗan uba.
To aka ce 'ya'yan kishiya kenan. To lokacin sai masu nazarin zamantakewar aure suke cewa gidan kuma da babu kishiya a tsakanin 'ya'yan ake samun waɗanda ba sa jituwa. Uwa ɗaya uba ɗaya za ki ga amma akwai wanda tasa da ta wane ba ta jikuwa.
Ba ta jituwa sosai.
Idan iyaye sun tashi tsaye sai ki ga abin bai ƙarfi ba sosai. Amma idan suka yi lakwa-lakwa wallahi zai zama abu ne da zai ƙarfi.
In suka shi kenan, shi kenan.
Dan akwai, idan zan ba da misali, wanda na sani uwarsu ɗaya ubansu ɗaya amma zaman gida ɗaya sai da ya sa suka tsaya a gaban alƙali.
Iko.
Wallahi rigima ta wuce a iya warware ta a matakin unguwa
Wai ba ma baban ne ya mutu ba ko akan gado. Ikon Allah, iyayen suna da rai.
ba aka sai da suka je. So saboda haka wannan to ɗan adam yana da wannan ɓangare na ƙi da so. Shi yasa idan mun koma zancen mu za mu ga masoyin naki da kike gani, masoyin naki 'yan gidanku lokacin da aure ya mutu, to idan kuma kika koma gida da zama a mafi yawan lokaci a cikinsu ake samun maƙiyan naki. Cikinsu za ku zo ku yi ta takun saƙa da saɓani. Mahaifiyarki da da in aka yi miki abu a gidan miji kina tsoron gaya mata kada ta kasa bacci. Yanzu kuma ita ce za ta zo ta yi miki abin. Ita ce za ta zo tana cewa ki daina dukan min 'ya'ya. Ita ce za ta zo za ta rankwashi kan ɗanki ta zagi ubansa. Wata ta sheganta shi, shege halin ubanka ka yi. Ɗanki fa ake cewa shege a gabanki kuma mai faɗar mahaifiyarki ce.
Ba yadda za ki yi.
So zamantakewar sai ya zama in auren ya mutu in ta dawo gidan ma dai an shiga maƙiyi ya zama masoyi, masoyi ya zama maƙiyi. To nan abin sai ya taimaka gurin kuma hargitsa rayuwarta. Mun tattauno matsaloli da yawa. Ina jin in zan iya tuno biyar, kin ga na ɗaya muka ce aure na mutuwa za a fara tunanin ina za a, ina za a, ina zan kai kayana, 'ya'yan ina zan kai su.
Ga kaya, ga 'ya'ya
Kin san 'ya'ya muka ce sunansu 'ya'ya idan babarsu da babansu suna haɗe.
suna haɗe.
Amma aure yana mutuwa 'ya'yanki ba sunansu 'ya'ya ba.
Kai. Gaskiya.
Kin san me ake canja musu? Kin san da aure da shi yasa nake cewa mutuwar aure da mutuwar gaske kusan abu ɗaya ne.
Duk mutuwa ce.
Kin san me bambancin su? Yau yanzu yana mutum yana watsuwa yana mutuwa, yanzu in na watsi na tashi daga Abdulkadir ina mutuwa. Ɗan uwana cewa zai an gama wanke gawar, wai na zama gawa, suna na gawa.
Ƙwarai gawa.
A fito da ita gawar, wai na tashi ma daga namiji. Ba a fito da shi ba, a fito da gawar.
Fito da igawa.
Ai wallahi ga kabarinsa can. Komai ba za ka ji sunanka ba. To shi ma haka aure yana mutuwa, ‘ya'yanki sun tashi daga ‘ya'ya.
Allahu akbar.
Sai dai su zama ‘ya'yan kishiya idan a gidan uban kika bar su. In kika tafi da su gidan wani auren sunansu agololi. Idan kika tafi da su gidanku ko kika kai wa ƙanwar mahaifiyarku ko ‘'yar uwarki ko ya kai wa ‘yan uwansa sunansu ‘ya'yan riƙo. In kika sake su ‘ya'yan kwararo. Amma in kika ji an ce ‘ya'yana, ‘ya'yanmu, ‘ya'yan suna gaban iyayensu guda biyu.
Sannan muka ce daga nan kuma sai a zo kuma a waɗa tarkon marasa manufa daga cikinmu.
Mm.
Maza sai a ce eh kai ga wani sakin wawa, ga wata sautar wawa, eh ga wani ako, ga wata godiya da siddi.
Mm. Yau ko kuma ga ta an sako ta amma akwai dukiya.
Shi ne ai sakin wawa.
In ba in ma yauwa in ma ba wai na ɗauka sakin wawa ma wani akan yi nufin wacce bata haihu ba. Ta je bata daɗe ba aka sake ta.
Eh ai sakin wawa yana da cikakken full package ɗin sakin wawa, za mu zo kansa.
Mm.
Shine mace mai mamora, ka saki mace mai mamora.
Yauwa, yauwa, yauwa.
Kin gane mamoran nan zai yiwu bata haihu ba, zai yiwu mai sana'a ce, mai kuɗi ne, mai kuɗi ce, zai yiwu 'yar gidan manya ce.
Mm. Mm.
Sannan akwai sauta ga wawa.
Me sauta ga wawa.
Ita kuwa sauta ga wawa tana da waɗannan ɗaya daga cikin siffofin nan da aka faɗa.
Mm.
To amma inda gizon yake saƙa, tana da wani mugun hali, muguwar ɗabi'a wanda shi mijin da ya sake ta shi ya san yadda ya ƙwaci kansa. To shi wannan sauta ga wawa ce. Kai kana ganin ta bebes, amma shi mijin ya san me sani.
Mm. Ya sau ya sauta sai ka je kai kuma wawa ka karɓa.
Haka. To daga nan gurin muka ce sai ki watsa wannan duniyar da kare da doki, da wanda ya kamata da wanda bai kamata ba sai ya zo. Kuma duk wanda zai zo gurinki kowaye shi, wallahi yana ji a ransa ga wata mai sauƙi. Saboda wani ya san ki kafin.
Mm.
Wata 'yar uwa mai albarka take wallahi tace ita da ta fara zawarci, mamakin da ta ga kalar masu fitowa suna son ta a layinsu. Ta ce yanzu wani daman kana so na tun kan na aure? Ya ce eh wallahi, da ke gaɓotari ne sai ya faɗi gaskiyarsa, ya ce ai a lokacin kin fi ƙarfi na.
Mm. Mm. Yauwa.
Ta ce yanzu kuwa, ta ce shi ne maganar da sai da ta jiƙe da gumi ta tafi gida, ta ce wato yanzu na zama ara.
To yanzu kuma tunda ta zama bazawara dole. Eh, wayyo.
Na ce ai ba wai kin zama ara ba ne, ba shi ya faɗa ba, haka yake. Ko auren ki yanzu in aka wuce za a yi ko da daddare ku zo a ɗaura. In ku aka yi miki lefe gangarumi kowa mamaki za a yi, bazawara ce fa, amma ka ga lefe kuma haddasa ɗaurin aure ran Lahadi.
Kawai. Mm. Amma kalli ga eh.
Gidan kuma ba su yadda kina da mutuncin da za a yi miki wa'innan abubuwan ba.
Mm.
Muka ce haka shi kenan kin shiga wannan shi ma. Sannan sai ki zo zaman gida akan sabulun wanka, sabulun wanki, duk in ka tsallake wannan in ma gida na yalwa ne, kulawa ma yabawa. In ji wani abokin aikin yana cewa ka je gari a kore ka ma arziki ne.
Arziki ne.
Ai an san ka zo, amma shi buzu da zuwansa da tashinsa wa ya sani. To ke ki je gari ma wannan masifar da mijin yake yana damun ki. Wata da ta zo tana ba mu labari tana kuka, ta ce ɗaki aka bata da ban ɗaki da komai a gidanta, a gidansu, kuma da ɗan ƙaramin abinta ta to da shi, gas ɗinta da za ta iya girki in ba za ta ci na gida ba.
Na girki. Mm.
Ta ce amma akwai sanda ta kwana da ciwon kai sai wajen 11:30 ta fito, ba wanda ya damu ta fito ko ba ta fito ba.
Eh, balle a je a gani me take ciki.
Ta ce da ta fito tana jiran a ce lafiya wance, ta ji shiru, sai take cewa mamansu wallahi mama kwana na jiya ina ciwon kai da ƙyar na kaza kaza. Ta ce oh Allah sarki, ta ci gaba da wanke wanke.
Kenan.
Ta ce wato wannan masifaffen mijin da na rabu da shi ashe da ranarsa.
Mm. Shi ya yaushe za ta kai wannan lokacin bai tuntuɓi lafiya ba.
Ce in shi ne ya shigo ya fi sau 50. Ce yana magana dai cikin masifa, ta ce amma ashe yabawa ne. Yana don me ba ki sa shi sha magani ba, yana hayaniya. Ta ce ashe yaba kulawa ma yabawa.
Yabawa ce.
Sai da ta yi kuka. Ta ce bata rasa ciwo bata rasa sha ba. Amma nobody care of where about ɗinta. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka faɗa da zawarcin yake. Sannan in kin zo kin tafi wani gidan mijin, wata 'yar uwa mai albarka da yanzu tattaunawa da aka yi da ita, ta ce wallahi suna tafiya har kaffa kaffa take ta yi magana, ta hira da mijin da ta aura. Saboda ta zaune a wani gidan ta daɗe, amma da ta ba da labari ta tashi tashi akwai wata maƙociya ta a Darmanawa sai ya zumburo baki.
Mm, yauwa. Don me za ta tuno wancan?
Ai gidan tsohon mijinta take nufi.
Eh, take zance.
Akwai ta taɓa baƙuwa, ta ce da baƙuwan nan ta zo dattijuwa ce, wannan mijin da suke tare ya zo ya gaisa da ita, suka gaisa suka tafi. Sai ta tafi hira ta hira take ce ai daga dare ta ce sirkanki ne ko tsinan ya fara bambami. To haka zai zo, eh haka zai zo wancan auren yayi ta bibiyar wannan.
Surukanta na baya. Mm.
Wata mata ta taɓa magana ta hankali, na daɗe ina jinjina maganan nan. Ta ce wallahi ba mace macen aure ba, ta ce ka dinga yawo a matsayinki na mace kina yawo tsirara. Na ce ya kuma tsirara? Ta ce ka wuce majalisar tsohon mijinka, ka san me zai gaya wa mutanensa in bai da addini a kanka.
Mm. Wallahi.
Kin wuce majalisar tsohuwan mijinki, wannan mijinta, wancan miji uku huɗu, ta ce dukkansu za su zama masu addini. Ci wani in ya tashi sai ma jafa'i, sai ya faɗi wasu abubuwan da na ƙarya ne, kuma a gurin ba mai ƙaryata shi ya zuban ma da mutunci. Ta ce shi ya saka. To nan duka yana ciki psychological and physical impact kenan.
Mm.
Banda ƙwaƙwalwa kuma wannan rabuwar da aka yi, wallahi kamar mota ne guda huɗu da sababbin tayoyi da allorin mai komai amma ba wheel balance. Dole ƙwaƙwalwarta sai ta jirkita. Kamala ce ga namiji ma ba mace ba yin aure. Duk kuma macen da ta bi wani hanyar iskanci da waye, ki tambaye ta idan tana samun nutsuwar da mai namiji jelele guda ɗaya take samu.
Yeah.
Ba a iya mu'amala aure ba ne kamalar, a cikin kawai bin Allahn da aka yi auren. Wannan abin kaɗai ya isa. So yana ɗaya daga abubuwan da muka faɗa dan tariyar baya ne an kwan biyu.
Mm.
Ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Sai ta biyu da muka ɗauko muka ce ita kuma wacce mijinta ya mutu. Ita ma muka ɗauko muka ce idan da wadata to mu ajiye. In ba wadata wata me za a dafa ma ruwan wanke gawar ya zama jidali. Ya za a suturta gawar jidali. Ya za a zauna zaman makoki jidali. Idan gidan haya ne ina za ta yi takabar jidali. Idan an ce kar ta fita kar ta yi kaza, amma Anty Lami ta ba mu labari ta ce wata an zo raba tallafi bai fi na 5,000 5,000 ba, sai ga ta baɗar baɗar ana cewa miji bai mutuwarsa ba ta fi sati 3 ba.
Bai daɗe ba.
Ta ce to in na zauna ni ma sai a yi takaba ta. Haka al'ummar mu ban mu da tsarin kula da wannan. Sannan aka zo aka ce idan ma mai kuɗin ne haka za a yi ca 'yan uwan miji.
Mm.
Su suna ganin sun isa, tana ganin ba su isa ba. Daga nan an shiga conflict. Wanda ya tsaya mata gurin fito da haƙoƙin mijinta yana yi don me zai samu. Ita kuma tana ganin sa a matsayin ɗan encouragement zuwa ya shigo musu gona. Haka shi kenan manema su fito inda kuɗi suna ta neman kuɗin suke so. Kowa so yake ga wata hajiya nan da 'ya'yanta da kuɗinta da gidanta. Amma da za ta tsama kanta daga cikin dukiyar da gidan ta san wannan ba zai kula ta ba.
Sosai.
Wata ta ce wai ai ita wallahi ta gode wa Allah shekarar ta 45 gashi saurayi ta aura. Na ce ki ɗauke kuɗin da yake shi wannan ko goro kika kasa zai siya. Ba ke ya aura ba.
Lalle kam. Kuɗi, kuɗi.
Saboda haka haka za ta zo ta yi rayuwarta. Haka muka faɗa muka ce idan da 'ya'ya shi kenan, in ba bai bar musu komai ba shi kenan kuwa ta zama abin ƙyanƙyami. Zai ganta fefes da ita. Amma Allah da ya tambaya ai yara na uku, to ya zaki da su? Magana ta ƙare. Magana ta ƙare.
Ita kawai yake so.
Ita yake so. Ya ganta ta yi fefes fefes to shi kenan. Wallahi akwai wanda na taɓa gani. Shi bai ma ɗau 'ya'yan ba. Kuma wai amma a sharaɗin auren uwar da ya kada 'ya'yan nan su taɓa zuwan mai gida.
Kai, kai.
To akwai wanda kuma mijin auren ne ya mutu. A sharaɗi ba zai ɗau 'ya'ya ba kada uban ya dinga zuwa gidansa ganin 'ya'yansa.
Mm.
Ita ma ba za ta gidansa ganin 'ya'yanta ba. Kuma 'ya'yan ba za su zo gidansa ba, ba zai riƙe 'ya'yan wani gaddi ba.
Mm.
Sannan akwai wanda kuma ya ga auren ma bayan an yi auren wasu su kuma sakarkarin yara su kuma sakarkarin gaske. Uban ya mutu ya daɗe kuma uwar ta je ta yi wani auren. Wai yanzu su sun yi kuɗi sun wa uwar gida da waye, wai sai ta kashe auren ta haifo wajen 'ya'ya shida ta koma gidan da suka gina mata.
Ta koma can ta zauna, eh.
Har suna sawa a wulaƙanta mijin uwar tasu a sa 'yan sanda su kama shi ai wane ne ana maltreating ɗinsa ana tsorata shi.
Mm.
Ka gani? To yana ɗaya daga cikin impact shi ya saka yau tattauna ta mu sai muka ce ƙarƙarewa ne ta wa'annan biyan.
Subhanallah. Mm.
Muka ce wajibi ne al'umma manufar fito da wa'annan abubuwan tun daga kan iyaye, maƙota, malamai da gwamnati su san wa'annan a wane irin hali suke kuma wane irin taimako suke buƙata.
Haka ne.
Tabbas akwai masu tallafawa marayu da zawarawa da yawa, amma kusan tallafi ne da muka siffanta shi da tozarci. Tara su za a yi wani lokacin sai an musu bidiyo. Tara su za a yi wani lokacin sai sun yini sai a ba su wani abu da la yusmin wa la yughni min ju'. Bai ishe su su ci yau da gobe ba.
Sun wuni a rana.
Tallafi ne da za a ba su abin da ake so ba abin da suke so ba. Saboda haka muke wannan manufar wannan shirin shine ya za a tallafa musu, a fito da hoton wani ɓangare na wata al'umma domin masu hankali ahlul ilmi wal aqli na cikinmu su ga wa'annan mutanen. In sun gansu su san haƙƙin da yake kansu na kyautata musu ko akasin haka. Ba kawai hikimar abin Zancen ba. Ba hikimarsa zancen ba. Yana ɗaya daga hikimomin a ga hoton mu ga wanda zai taimaka. Sannan daga ciki muka ce don mu ba wa al'umma haƙƙi kuma mu sauke nauyi, muka ce akwai zancen gaskiya waɗanda suna da kyautatawa. Suna ƙoƙarin kyautatawa waɗanda aka mutu aka bawa ko kuma zawarawa. Amma kuma wani irin kyautan nan ce da ake cewa ba kyauta ba ce ba wa ɗan zawara kwabo, uwarsa ake so.
Lalle kam.
To wata kyautar ce ake, Anty Lami, domin a ƙasƙantar da mutum. Har na ba da labari wanda ya bibici shirinmu na baya, nake cewa akwai mutumin da muka tattauna shi limami ne, muna maganar ya za a tallafa wata bazawara tana da manyan 'ya'ya mata. An ce tana zuwa ta tara su a layi, tana zuwa da samari su zo gunta, su zo gurin 'ya'yan su. Na ce to mi tunani ya za mu taimaka mana. Da sai kin san buɗar bakinsa sai ce duk abin da za a yi da sunan taimakawa nan matar bani a ciki.
To.
Sau huɗu muna ba ta jari, na ce nawa da wai ko 6,000 shida.
Ikon Allah.
Na ce tsakaninka da mahaliccinka 6,000 kwana nawa za ta yi a gidanka? Kawai don ka ba ta jarin 6,000 kake so sai ka mallaki rayuwarta. Kawai.
Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu.
Ba mu raina ba, amma ran nan mun yi wata tattaunawa da Anty Lami a nan gurin. Akwai lokacin da muke ayyukan alheri, amma sharri ne. Yanzu ka tallafa wa marayu, ka taimaka uwan marayu don wa kai? Don Allah.
Don Allah.
Kuma ka ce ba ta girmama ka. Ashe ba don Allah kai ba kenan.
So kake ka bata ta ga kimarka, ka ɗauka ka bata kuma ta girmama.
Ta girmama kuma sannan ka samu ladan Allah. Kuma sannan kai in ka mutu Allah ya sa a duba maka bayanka. Annabi Musa da Kedar da suka je garin da suka ce a sauke su aka ƙi saukar su. Suka fito sai suka ga katanga za ta waɗi. Annabi Kedar ya ce da Annabi Musa shirya mu ta da katangan nan. Yuridu an yanqadha fa aqama, sai suka tashi katangar suka rushe ta. Wasu suka ce Annabi Khidir taɓa ta yi ya sa ta tashi, amma ba shine point ɗin ba. Point ɗin al'ummar garin ba su mutunta su ba, suka fito suka yi wa yara marayu aiki. To ashe lokacin da kace sai uwan marayu tana gaishe ka, tana girmama ka, tana kimanta ka, sai ta zama kaskantatta a idonka, sai ta ji maganar ka 100% sannan za ka ci gaba tallafa mata. Ba sunansa tallafi ba, wannan kasuwanci ne. Zan tallafa miki ke kuma ki girmama ni. Shi yasa a yau muka ce bayan wannan 'yar gajeruwar shimfiɗa muka ce ya za a tallafa wa 'yannan mutane. Daga ɗaya daga cikin abin da za a tallafa musu, mu fara gano buƙatunsu. Na biyu, mu gane mutane ne masu mutunci, mutuwa bata zare musu mutunci ba. Karisma, jin ni ɗan adam ne bai fita daga zuciyarsu ba kawai don mijinta ya mutu. Har yanzu tana nan a zuciyarta ita mutunci.
Mutunci sosai.
‘Ya'yanta suna jin ‘ya'ya ne su. Bilhassali ma zuciyarsu ta karaya. Su suna so a ba su girmamawa da tsantseni da kulawa fiye da ta ‘ya'ya. Yanzu idan kika rankwashi ɗanki Anty Lami ba ciya zai ke wace irin uwa ce. Amma da za ki rankwashi ɗan kishiyarki ta za a yi ba ki da imani dan ba ɗanki ba ne.
Dan ba da sosai.
To su ma ana son duk abin da za a yi musu a tuna ‘ya'ya ne. Kuma masu rauni ne, zuciyar mai tsimma aka ce a kusa take balantana ran sallah. To su ma wannan raunin na mutuwar uba yana nan yana damun su. Suna buƙatar duk abin da za a yi musu shi bil hikimatu wal mau'izatil hasana, cikin hikima da dabaru masu girma. Saboda haka na ɗaya a gano meye buƙatunsu ta yadda ba zai cutar da su ba. Ba kowa ne za ka je ka titsiye shi ba, saboda wani a gurinsa buƙatarsa sirrinsa ce. To ba kuma kowa ne yake iya faɗar sirrinsa yadda
Gaskiya ai akwai wanda zai wuni maka da yunwa da ya je ya ce maka taimaka masa.
da ya faɗi sirrinsa. Yawwa. Shi yasa Allah ya yabi wasu a cikin Alƙur'ani yake cewa ya sabu murjaluna a gani ya amina ta'affuf. Suna wata ran za a gansu jahilai ma suna ganin su kamar mawadata ne saboda kamewarsu. La yas'aluna an-nasu ilhafa, ba sa roƙon mutane. To ka san matsalolin daga waɗanda muka tattauna da wasu kuma wanda kai ne maƙocinsu za ka sani, kai dabarun gano buƙatun. Sannan ka gano kuma don suna da buƙata, don mijinta ya mutu, aurenta ya mutu, ba ƙasƙantacciya ba ce. Har yanzu tana da mutunci kuma 'yar adam ce. To in ka gano waɗannan abubuwan guda biyu, Kayo doguwar tafiyar da daga nan gurin kuma za ka gaya za ka taimaka mata. Na uku shine duk abin da aka taimaka mata ka sani kan haƙƙin kanka da kanka yana da haƙƙi. Ba ma cewa taimaka marayu wai a ce shi kenan yanzu 'yar uwarka ko maƙociya wai sun mutu wai ka zo ka ce to cinku da shanku da suturarku yana wuyana. Yau da gobe karyar Allah in ji Bahaushe, ba haka muke nufin ba. Kowa ta tasa sai ta cimmar ta ƙi wasa. Dolen ka ma wata ran kana iyalinka a baranka a soshi. Balantana wani ka ɗauko yau da gobe a samu saɓani da ita da matarka ko a samu saɓani da ɗanta da ɗanka, daga nan gurin alaƙar ta watse ta uwar watse. Yana ɗaya daga hikimar da muke ga akwai wani uba ne a wajen wani mutumin kirki da yayan shi auren ya mutu ko ƙanwa ce, sai ya ɗauko ta ya kawo ta gidansa. Ƙarshe sai da aka rabu dutse hannun riga. Saboda yau da gobe tun daga cewa an ba ta abinci kaɗan ba a gama da wuri ba, ita wataran sai ta fara shiga kicin za ta girka nata, to kuma ga matan gida.
Gaskiya.
An zo ana layin banɗaki tana wub wub bari ta fito, ‘ya'yanta sun zo su ma suna wub wub sai sun riga 'yan gida shiga banɗaki. Na ce ai wataran akwai kusanci da mutane ba sa ganewa, banda aure ba abin da Allah ya wa alfarma da za a zauna a yi wannan kusancin a shaƙu. Wallahi ba a samu mummunan saɓani ba. Aure ne sai ga an shekara 20 wani sai dai ƙananan saɓani, kuma a aure ne saɓani in ya faru yake mutuwa.
Sosai.
In ka je wataran ka ga mata da miji suna raha za ka ce ba su taɓa samun saɓani.
Sosai.
Ƙarshe saki ma ya shiga tsakani. Ƙarewar saɓani. Amma an da an abin zuciya ta iya danne shi saboda alfarma. To shi da ya ɗauko ta wallahi Anty Lami duk nau'in kyautata ne mata. Ƙarshe sai da aka rabu dutse hannun riga. To lokacin da aka zo taimaka irin wa'annan, na ɗaya ka kalli me zan iya. Na biyu ta ya zan yi shi bai haifar min da matsala ba. Akwai ɗan uwa mai albarka da ya zo kwanan baya ko muna tattauna ai har da ke. Aure ya mutu, mata ta rasa ya za ta da tana tunanin ya samo mata gurin zama kuma har ya ba ta aron gidansa. Da ya auna da kansa ya ga ba da auren gidan har mutuncinsa sai ya taɓu. Dan ragowar matan kuma da yake da su a gida wajen guda uku su kuma alaƙarsu za ta lalace tunda duk matar da kake zaune da ita ta ji an ce wance da kuka rabu kuma ka kama to.
Ƙwarai. Ka kama ka ba ta gida. Akwai bayani.
Akwai bayani gawa ta riƙe mai wanka. Wai kin san wannan wai da ake cewa gawa ta riƙe mai wanka, wani ya ce ta ina? Ya ce wasu to akwai labari da suka faɗa na masu ban dariya ɗin nan. Wai ana wankan gawa kawai irin 'yan iya ɗin nan. An ce fa magariba ta yi ana a bari sai gobe yana no ko ƙarfe nawa ne. Ana cikin wanki sai aka ɗauke wuta. Da aka ɗauke wuta kawai sai ya bazama. Sai ɗaya daga cikin abokin wankin, su biyu ne, sai ya fita zai ɗauko fitila. Ya bar shi shi kuma a ciki. Ɗan iyan da yake cewa sai an kai gawar.
Sai an kai.
Da ya fita kafin ya dawo sai zuciyarsa ta raya mar ni kaɗai da gawa bari ka gani.
To, oh,
Sai shi ma ya fita ya bi sawunsa. Wala yana fita sai gawa ta riƙe rigarsa.
to.
Da ya kwarara ihu bai taɓa yin irinsa ba. Har na ƙofar gida sai suka zuba, suka zuba da gudu.
Ba zai bi ta ba? Ikon Allah.
Sai ya shiga wani bala'in yanzu daga shi sai gawar.
Sai gawa.
Yana sai Allah ya taƙaita mishi bayan ya gama ihunsa sai aka kawo ta, yana waigowa sai ga ashe ƙofa ce kusa ta riƙe mai riga, yana ja riga tana kuma shiga cikin kusa, yana wane muna haka da kai tun kana raye fa me ba.
Ta riƙe shi. Wayyo Allah. Riga tana shiga.
To yana ɗaya
Ya raka shi kenan.
daga dabarun da ya kamata lallai a gurin taimakawa, kada ka taro kanka match abin da ka san ba zai ɗore ba. Shawarar da muke bayarwa in zai yiwu ka dinga ba ta jari ko don ta cinye ne.
Gaskiya.
In kuma da hanyar da aka yi ka tallafa mata ma bata sani ba ka yi.
Kai shi kenan.
In ka san wani mai awo da waye ka ba shi kuɗi ka ce duk wata ba wa wance abu kwano 7, ba sai ka faɗi sunana ba in ka yarda da hankalinsa. Ba ta kwano 6 yau, ba ta 3 gobe, ba ta 1 don kar ta mai da shi automatic.
Eh, dole ta sa rai.
Wata ran ka dinga irin wannan. Eh, in kuma ka yi dabarar ka sami wani account number ɗinta ko menene, sami POS tura musu kuɗi.
Tura.
Ka yi wani abu da yauwa, ka yi wani abu da zai zama ka Taimaka mata kuma a cikin rufin asiri.
Da ba sunansa ne zai fito ko a gane cewan shi ɗin ba ne. Haka.
Yadda sahabbai suke a naɗa fuska a taimaki mutum don kada gobe in ya ganka ya ji ƙasƙanci. Allah ka kula da bayanmu, da marayun cikinmu, Allah ka albarkaci rayuwarsu, ka taimake mu. Allah ka saka sansu a cikin zuciyoyinmu. Allah ka ba mu ikon kiyaye mutuncin junanmu. Duk wanda ƙasa ta rufe wa ido a cikinmu, Allah ka sa mu zama wakilinsa. Kakka ba mu ikon cin zarafin 'ya'yansa ko zuriyarsa. Kakka bar mu mu zauna don gajiyawa a ci zarafinsa.